A da wa muke magana a cikin shirin Madubin Kabara?
Sunana Dr. Fajimaina, ni 'yan Nijar ce daga birnin Damagaram wanda ake cema da Zinder, kuma yanzu ina aiki a NASA a nan Amurka.
Kina NASA, wato hukumar sama jannatin Amurka kenan, sararin samaniya.
Haka fa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
A da wa muke magana a cikin shirin Madubin Kabara?
Sunana Dr. Fajimaina, ni 'yan Nijar ce daga birnin Damagaram wanda ake cema da Zinder, kuma yanzu ina aiki a NASA a nan Amurka.
Kina NASA, wato hukumar sama jannatin Amurka kenan, sararin samaniya.
Haka fa.
To yana ɗaya daga cikin abin da ya sa muka nemo ki, saboda wannan shirin na Madubin Kabara yawanci muna magana ne akan abin da ya shafi ƙasashenmu na Afirka masu tasowa, da kuma yadda kila wasu suke kallon kila 'yan Afirka kila ko muci ma zaune ne ko a'a ba mu da ƙwararru, to shi sa muke zakulo irin ku saboda duniya ta sani. Da farko kafin mu je ga yadda aka yi kika zo hukumar sararin samaniya a nan Amurka, na riga na san cewa Nijar aka haife ki. Wace shekara aka haife ki? Za mu iya sani?
Shekara na 29 yanzu.
29, to kin ga ɗaya daga cikin bugu da ƙarin kenan na dole a tattauna da ke. Daga wane gida kika fito? Za ki iya ba mu kaɗan daga cikin tarihin inda kika taso, misali iyaye da 'yan uwa kaɗan haka?
To, a Damagaram, a birnin Damagaram da ake cema Zinder da na aka aihe ni, kuma nan na girma tare da iyayena. Iyayena Kanuri ne, a asalinsu daga Borno, Nigeria zuwa Diffa a Niger, amma Daga Borno, babana ɗan daga Borno ya fito asalin.
Ko asalinsu daga Borno? Eh, ki ce rabi Babarbariya ce.
Babarbariya ce ni.
Alhamdulillah.
Babarbariya ce, amma mamata Babarbara ce ta Niger. A nan Damagaram muka zamna tare da wangakina, tare da 'yan gidanmu, a nan na girma, a nan na yi lakwal har na ida high school kina a nan Damagaram. To, bancin da na ida ne lokacin nan ne Damagaram, lokacin da nake lakwal a can babu jami'a a Damagaram, kenan ya kamata ka je ƙasashen waje ko a je capital kin ko a je ƙasashen waje.
Ko wato sai ka je ko babban birnin Nijar ko kuma ka fita waje?
Ko ka je ƙasashen waje, eh, amma yanzu mun samu jami'a a Damagaram, kenan mun ci gaba.
Eh, na ga yanzu.
Yanzu akwai. A lokacin da na ida yanzu ya kai shekara 12 kenan ko 13.
Shi sa kika tafi jami'ar Fez da ke Morocco?
Yeah, to daga can ne da na ida, to lokacin nan in ka ida kana iya neman inda zaka tafi, ka tambayi gwamnati, gwamnati tana taimaka ma matasa su samu su tafi ƙasashen waje su yi karatu. To shine na samu wannan halin da tahiya can birnin Morocco.
Eh, me kika karanta a digirin ki na farko a can?
A can na yi Earth Science kenan.
Me kenan ake yi a cikin shi?
Ilimin ƙasa, ilimin abin duk abin da ya shahi earth da komi da komi na shi ne a can.
To da kika gama, na ga kaman kin je wata jami'ar kuma, a irin ɗan nawa binciken da na ne, na ga kin je akwai wani kaman ko kin karanta harkar da ta shafi ruwa ne ko yaya ne a wata jami'a daban?
Haka fa, eh.
Ko Strasbourg ne ko?
Eh, a nan a birnin Faransa. To da na ida karatuna a Morocco, shekara 3 ce ne a Morocco, kuma a gwamnati shekara 3 ne suka tura ni in yi a Morocco. In samu. To da na ida wannan karatun kuma ina neman ƙara karatu. Daman can dama abin da nake so in yi aikin ilimin ruwa nake so, karatun ruwa nake so in yi, don saboda daga Damagaram na huto, kuma a Zinder akwai matsaloli sosai abin da ya shahi ruwa, bamu da ruwa sosai, kuma mutane suna shan wahala sosai, musamman ma matasa. Sauran matasa ba su samu su tafi lakwal don saboda ba su da dama, ya kamata su je su samo ruwa su kawo gidansu ruwa. Kenan wannan matsalar na ruwa shine dama nake so in yi aiki.
In na fahimce ki, wato in kika ce lakwal kina nufin makaranta.
Makaranta.
Yawwa, to idan sai an je makaranta an dawo sannan a je ɗiban ruwa, to yana ɗaya daga cikin abin da ya sa kike tunanin bari ki karanta harkar ruwa.
Haka, eh, musamman ma 'yan mata, 'yan mata su ne suke tafiya su nemi ruwa wani lokaci ƙarfe 2, in muka san ƙarfe 2 a garin mu kai akwai rana sosai, akwai zafi, to lokacin nan mata na suke tafiya neman ruwa.
Eh. Eh, ayya. Akwai rana.
To matsalar nan yake sa su ba su iya samu su tai makaranta kenan. Makarantar ko ta islamiyya ce ko ta boko ne, dukansu dai akwai matsaloli a nan. Ina tuna masu makarantar mu na islamiyya da muke tafiya, don saboda muna taya makarantar boko daga Monday zuwa kwana 5 ko to weekend haka, musamman uwaye na su sun sa ya kamata mu zanka tafiya makarantar islamiyya. Kenan kwana 2 zuwa kwana 2.5 a sati muna taya makarantar islamiyya. To in muka zo nan makarantar islamiyya nan, lokacin wani wangakin ba su da kuɗi sosai kuma ba su da ruwa. Kenan aka zo makarantar wanda ba su da kuɗi sosai ko wanda ba su da kuɗin su ba ma malam, wani lokaci su ne suke taya su nemo ruwa. Yanzu su iya zama su yi karatun nan a makaranta sai dai
Kin ga an samu gibi.
Kenan wannan matsalar na ruwa a Damagaram ba matsalar ruwa kaɗai ba ne, akwai matsaloli sosai da suke samu.
Amma ruwa yana da muhimmanci.
Ruwa kan shi ma yana da muhimmanci, mun san sai dai ruwa a babban abu ne, in ba mu da ruwa ba mu san ba ina zan mu zama. To shine yasa ni na ce zan je in yi karatun ruwa. To muka diba kamar ruwa yana cikin ƙarfin mu ko yana cikin ƙasar mu kenan, dai sa na fara tafiya can a ƙasar Morocco, na koyi duka ruwa da ƙasashe da komi. To daga nan da na ida shekara na 3 sai na tafi France don saboda in yi shekara 2 a can. To a can sai na ce to wannan ruwan ne ya kamata in yi aiki.
Kamar digiri na biyu kenan?
Eh, digiri na na biyu. Kenan digiri na na biyu sai na yi aikin karatun ruwa. To nan da na ida shekara biyun kuma, lokacin da nake cewa ilimi ba ida ba yake yi, kuma karatu ma ba ida ba yake yi. Kenan sai na ƙara neman kuma wani karatun da zan ci gaba har na je na samu PhD kina.
A ina kike PhD? Na ga kaman kin ɗan zo kaman ko California ne? Menene kika yi a
To a France na yi, dan shi ta fara na in yi shekara 2 in samu second degree kina, degree kina na biyu, kuma a bancin shi na ƙara shekara 3 don saboda in samu PhD kuma da ake cewa doctorate a French.
A France.
To nan da na ida aikin nan sai malamai na suke ce mini ina iya tafiya wani wasu ƙasashe kuma in ga ilimi, in ga ƙaƙa suke yi ruwa. Aka ce ruwa, ruwa a kowane ƙasashe akwai ruwa, Kowa na neman ruwa a duniya, ko muna Amurka ne, mun ana France ne, ko kuma a Nijar, duka dai ruwan muke nema.
Dole.
To sai nan suka ce mini ina iya tafiya wani waje in ga su ma kaka suke ilimin kuma wani irin matsaloli gare su a can. Kenan daga nan France na tafi Italiya. To nan na yi shekara guda da wata 2 nan na yi aiki a nan birnin Milan. A nan. To daga nan
Na ga sunan jami'a wata wannan ko Politicano ne ko menene ne kuke faɗa, Politicano?
Politecnico.
Oh, Polytechnico.
Politecnico a wanga Italiya.
A Milan?
A Milan na zamna, a nan na zamna ne karatun ruwa. To bancin shi nan kuma sai lokacin da na fara neman zuwa Amurka. Don saboda aka diba Amurka ma suna buƙatar ruwa. Musamman ma aka diba California. California matsalolin ruwa gare su mai dama. Kuma California da lokacin da nake bincike a saman kan ƙasar sai na gane da akwai wasu suna kama da abin da gare mu a Damagaram.
Saboda yanayin ƙasar?
Saboda yanayin ƙasar bisu da ruwa, kuma Damagaram a da ai ita ce babban birnin Nijar. Sai aka maida shi Niamey don saboda Damagaram matsalolin ruwa gare ta, suka ce irin wannan ƙasa ba ta iya samun tashi don saboda babu ruwa. In babu ruwa mun san da ba ma ci gaba. Ƙasar ba ta ci gaba ba.
Gaskiya.
To haka zalika aka ce California ba ta iya ci gaba don saboda ƙasar tana da matsalolin ruwa. To yanzu aka diba California inda suke ai ba kusa ba suke.
Eh, gaskiya Ko yanayin rana da zafi da waye ɗin nan ka da rashin ba su dusar kankarar da ake mana a nan kamar jihar Virginia da nan su DC, kin ga can da wuya su ganta.
Eh, duka. Su da wuya su gane ta. Yanzu suna can nesa sun yi abu kala abu sosai ma sun ci gaba. To lokacin da ce to akwai gaskiya akwai wanga zan koyi abu sosai in na zo nan California ne aiki ruwa a babban birnin California. Kuma nan ma suna da sanda kwamfutar a can sun ci gaba a wannan ilimin kuma zan yi aiki da shi. To don shi sa daga nan aiki ta na bar Italiya na zo California na fara aiki. To daga nan da na fara aiki a California na zo daman duk karatu na a French ne, shi lokacin ne na fara aiki a English.
Shi ne dama in ce ai na ga kamar ku kuma can duk Faransanci ake, ya aka yi kika Shige cikin Turanci.
Faransanci muke yi, amma yanzu mun san da har na samu PhD kina kenan shekara 8 bancin da na yi da makaranta a Damagaram. Duka a Faranci ne na yi shi ba a Faransai na yi shi. Amma ana so yanzu mutum ya je ya ga ƙasashen duniya da dama, yana so kai aiki a can, ai mun san da French bai ya baka dama ka je kai, sai an gama da Ingilishi a sai.
Sai ka haɗa da Turanci.
To lokacin ne da na bayan shekara 8 kenan da na bar Nijar na fara koyan ma. A nan Nijar ana koya mana.
A darasi.
Ana mana su amma ba sosai ba haka nan. Kawai dai an ci awa ɗaya dai a sati, awa ɗaya dai a rana ko awa 5 a sati kuma kawai dai ana koya mana dai.
Zai yi kaɗan.
Eh, ɗan kaɗan dai mutum dai samu ya san abin da mutum yake faɗi, amma dai daga nan mutum ya san yadda zai yi magana a Ingilishi dole sai an yi karatu sosai.
Sosai.
To nan ina a Faransa na fara karatun nan, na fara koyan Ingilishi, na fara karanta livrori, na fara kallon su wani film, su wani duka sauransu a English.
Eh.
Haka na koyi Ingilishi dan saboda na san da wannan ilimin da nake so dole sai na koyi Ingilishi.
Kina nufin ki ce mana wato ko ka girman zaka koya?
Komi?
Ko ka yi girma zaka koya kenan.
A dama mana, ai daman ba a fasa koyo.
Mm.
Ba a fasa koyo haka nan ne wanga yanzu ilimin kimiyya duk musamman dan saboda ina cikin kimiyya ko na san da kullum kullum koyo nake yi. Koyo nake yi, ban iya cewa na san abun komi yanzu da na sani ko ma yanzu ina cikin ruwa na sani na ina da PhD kuma shekara 4 da na sami PhD na ta karatu, amma dai akwai abu sosai a duniya da ya kamata in koya.
Mm. Mm.
Kenan haka na koyi Ingilishi, haka na zo na koyi Italian da na
Eh. Yaren Italiya shi ne na san kina jin yaren Italiya.
Eh, to da na zauna can Milan kuma na ce to ya kamata kuma a sasanta da mutanen da kake zaune tare da su a gane musu.
Mm. Mm. Ka ta kallon kallo.
Ka ashe ba a san me ake faɗi ko?
Eh. Eh. To yare nawa kike ji kenan yanzu?
Ah, ina jin Hausa da French da English da Italian kuma Arabic kaɗan kaɗan.
Mhm. Eh. To bari mu ɗan dawo kaɗan. Kin yi digiri na ɗaya, kin yi na biyu, kin yi na uku.
Mhm.
Sannan daga arewacin Najeriya kika fito. A yadda muka san arewacin Nijar, ko in ce daga Afirka dai zai shafi wannan Afirka ta yamma ɗin nan, ko Najeriya ko Nijar ko ina, mata suna fuskantar manyan matsaloli. A misali in aka ce za su yi karatu.
Mhm.
Ya aka yi kin samu wata matsala irin da kina karatun a daga firamare, sakandare har ki jami'a ɗin, saboda ƙila a dinga cewa wannan ƴar budurwa ta ƙi aure he karatu?
Haka fa, haka ne mutanenmu haka suke sawa.
Mm. Ya kika yi da irin wannan?
Sai a ce mace ita a cikin ƙasashen mu an san yadda ake ganin mace, an san yadda ana so mutum ya je ya samu ɗan ilimin amma dai kar yayi yawa.
Akwai? Mm. Mm. A dai iya rubutu da karatu haka suke cewa.
Eh, a ɗan same shi dai abin da zai sa mutum ya san ya iya rubuta sunan shi, ya iya gane wani abu kuma ya iya samun abin da yake ci.
Eh.
Amma da na girma ma dama uwayena sun sa mini in yi karatu sosai. Kenan wannan gaskiya dama ce na samu daga uwayena da su suke kama mini, su suka sa mini.
Mm. To su sun yi karatun ne suka san daɗinsa?
Su to mamata ta tayi lakwal, ta tayi lakwal har ta je ƙasar Faransa ta yi lakwal. Babana bai taɓa tafiya ba lakwal, amma ya yi aiki sosai a Nijar.
Mm. Mm.
To duk da dannuwa babana bai taɓa tafiya ba lakwal, bai yi ba makaranta, ya san da abin kirki ne.
Mm. Mm. Amfani.
Shi yake kama mini, shi yasa na je na ƙara digiri na uku da nake Faransa, ya ce ya kamata mu yi karatu.
Mm.
To bani da wajen uwayena bani da matsaloli da suke sa ni su ce mini a ya kamata in yi aure, ya kamata in yi kaza, ya kamata in yi kaza.
Mm.
Duk dai abin da na samo na ce musu, to ni ma ina ɗaukar lokaci in kwatanta musu.
Mm.
Saboda mun san uwayenmu suna can, uwayena suna can a Zinder, a Nijar, ni ko ina nan Amurka, abin ba ɗaya ba ne ba.
Mm.
Yanda muke ganin abu ba ɗaya ba ne ba, amma ya kamata mu koma mu kwatanta musu gashi nan abin da muke so muyi, karatun da muke so muyi, ga aikin da muke so muyi, aikin ga yana da muhimmanci sosai.
Mm. Yeah.
Ya zan mu taimaka ma mutane. Aka kwatanta musu su ma suna ganewa.
Eh, amma kuma za ki ga cewa wasu suna cewa mata in aka ba su dama su yi karatu ba sa gaban iyaye, maimakon karatun sai a shiga wasu shashanci haka wasu suke gani yana ɗaya daga cikin abin da yasa sai a ce ai ba za a bar mace ta tafi karatu ba. Kina kin yarda da wannan da ake faɗa?
Haka ne. Ban yarda ba. Na ga abin da ya sa ni da na samu shekara ta 16 lokacin da na ida.
Mm.
Da na ida makaranta a Damagaram zan tafi.
Sakandare.
Kenan ina yin shekara 17.
Na bar jamhuriyar Nijar, Nijar kin ƙasar gaba ɗaya ma na tai Morocco. Amma in aka ba ma mutum tarbiyya, ka san iyaka tarbiyyar da ka bata, tarbiyyar ta kirki ce. Ko ina mace ta tahi, ko ina ta tahi, ba ta mance ba tarbiyyar ta, ba ta mance ba da ina ta huto, ba ta mance
Za ta kula da Wato kina son su ba su tarbiyya in suna son su ba su
Su ba su tarbiyya, ka ba ma iyaka tarbiyya, don saboda ko ma mutum ba abin ba shekara ba ne ba. Ni na ida lakwal na ida makaranta ta tun da wuri, shekara 2 kafin shekarar mutane. Amma tarbiyyar da aka bani ya sa da na huta ƙasashen wajen, abokanai na dukansu sun hini shekaru. Ƙalilan ma shekara 2 dukansu suka hini. Amma tarbiyyar da aka bani ya sa na iya zama tare da su. Kenan abin ba shekaru ba ne ba, ba kuma mace bace ba, ko ma aka ɗauka ma namiji in ba a bashi tarbiyyar ƙwarai ya bar gidan uwayen shi, ya zama ya shiga yin lalata ko ya shiga yin abin da bisa yi. Kenan sai ka ba ma iyaka tarbiyya ta kirki, kuma a kwatanta abin da muka samu addinin mu na kirki ne, tarbiyyar mu ta kirki ce, in mutumin ya sani ko ina ya tafi zai zama.
Eh, amma ya aka yi to misali NASA da kika taho, zan dawo kan labarin yanayin rayuwa yadda aka taso din, amma ya aka kika samu, dan wani kila yana ya kusa ya ji, ya aka kika samu aiki a hukumar sararin samaniya ta NASA da take nan Amurka? Tana da matuƙar muhimmanci a ƙasar nan ba ɗan kaɗan ba, suke harba kumban nan zuwa duniyar wata, suke wane ne. To na ga kina Goddard Space Flight Center ko a nan? Me kike yi? Kin karanta harkar ruwa, kin san harkar tsandaurin ƙasa, wato abin da ya shafi kila ko wani fari ko wani abu. Ya aka yi to NASA suna da ruwa ne ko yaya?
To NASA abin da yake duka duniya abin da yake faruwa a cikin duniya shine abin su, shine suke nema su gane. Ai nace duka duniya abin da ya kai zuwa ga rana ma, ga wata, da ƙasar da muke ciki duka a aka ba shine suke so. To shi kuma ruwa ai cikin ƙasar mu yake nan tare ciki yake. To shine NASA in suka tura duka abin da suke tura sama, satellite da suke tura sama, shi yana kamar yanzu a ce musamman in ana ruwa a Damagaram.
Kamar ruwan sama?
Kamar ruwan sama da ake yi a Damagaram. Suna da satellite da suke yake ce musu ana ruwa da kaza. A yanzu a Damagaram.
A wuri Suna kallo.
Ana Kuma nawa ne ruwa? Kuma nawa ne na haka ake ruwan awa Ƙarfinsa duka.
Wato ƙarfinsa. Da daɗewa.
Da daɗewarsa. Kuma aka diba ma ana zahi a Damagaram, ya ce mun ana zahi ko kuma duka muna da labarin nan. Aka ce yanzu kamar a Damagaram ko a jamhuriyar Nijar akwai hatsi ya taso. Irin wannan ma ana gani daga sama. Ana gani daga sama yadda muke ganin wata daga sama ko ganin rana daga sama, haka suka tura haka suke kallo.
Daga sama, eh. Suna gani suna kallo.
To kenan irin wannan labaran da muke samu shine ke sa muna gane a ƙaƙa ruwa yake a duniya, kuma ƙaƙa ruwa ke tafiya. Kamar yanzu aka diba wani kogi da wani sauransu, ƙaƙa ne ruwan yake tafiya. In ruwan sama ya zo, ƙaƙa zai tafi ya je ya samo cikin river ya tafi ya tafi ya tafi ƙasa. Kenan wannan labarin shi yasa NASA mutane suna ganin suna tura, amma duk abin da ya shahi ƙasan mu dai da duniya da rana da wata shine suke nema a gane.
To yanzu ke a wani ɓangare me kike musu takamaimai?
To ni yanzu ina gane ruwa, tun da daman wanga shi na ruwa ne, kenan ina aiki da duka satellite da suke tura sama su san ana ruwa a wani gari, su san in ana zahi, su san koko in wani irin itatuwa ne gare su, don saboda aka ɗauka kamar wani hatsi a Damagaram. Mun san da wata 3 ne ake da shi, bancin shi babu hatsin da komi da komi. Kenan duka wannan information kin da nake samu su ne nake ɗauka sai in gane ruwa ƙaƙa yake. Kuma yanzu muna cikin wanga da ake ce ma climate change kenan, ko yawan mu duniyar mu tana
Tana ta canza.
Tana ta canzawa, zahi ga
Sauyin yanayi.
Sauyin yanayi da muke, mun san da yanzu zahi yana ta ƙaruwa, ko ƙasashen Turai zahi
Ya ƙaru. Ko nan yanzu ga shi winter ta zo, amma kin ga kin muna nan area ɗaya da ke ga DC, wuraren DC da nan zaki ga duka sanyin, gashi kankara har yanzu
Sai eh, kankara har yanzu babu ita, babu ita. Kuma mun san yanzu muka diba nan da shekara 30, nan da shekara 50, abin ƙara rikicewa zai yi.
To akwai wani abu da dama zan ce miki, wani me kuke yi in kuka gano duk information ko bayanan nan, duk me kuke yi da su, me amfanin shi?
To yanzu muka gane abun shi dama kamar ai sai mu ce in ce duniya kamar mutum ne ko yanzu in kamar aka ɗauki mutum, in ka san mutum, ka san yanzu mutum Mutum in ka mare shi ko ƙaƙa mutum zai yi sosai zai yi ƙaƙa mutum zai ɗauki abin.
Eh, sosai.
Kenan in muka gane duniya
Ko ya ƙoƙarin ramawa ma wani.
In muka gane duniya, in muka gane ƙaƙa ruwa yake yanzu a cikin duniya, muna amfani da duka satellite ɗin da suke cikin duniya mu gane ƙaƙa ruwan yake. Kenan yanzu mun san da in lokacin da duniyar ta zama zafi ya ƙaru, mun san ruwan ƙaƙa zai yi, ƙaƙa zai canza. Kenan sai mu gane ruwan namu zai canza haka. Kenan ƙaƙa za mu samu ruwa. Za a ce kaman kogi ko sauransu ko kuma ba ma samu ba ruwa a nan kusa.
Ya ƙaru, eh.
To kenan sai mu nema ruwan ina ne zai tafi.
Mm.
In ina ne zai tafi, sai mu je mu samo shi, mu ce to yanzu ya kamata mu canza ya aniya mu yanda muke samun ruwan ga ƙaƙa zan mu je mu samo shi.
Mm, na gane.
A shi sa muke gane yanzu abin da yake faruwa yanzu, mu gane shi da kyawun abin da yake faruwa don saboda gobe.
Eh, to yanzu za ki ga cewa a ƙasashen Afirka, bari mu ɗan koma baya kaɗan cikin labarin rayuwa yadda kika taso. Wannan karatu-karatun da kika yi abu ne da ga mai kallon mu da sauraro, saboda akan ga mu ta YouTube, Facebook da kuma sauraron mu misali a podcast haka. Wasu za su yi tunanin cewa a'a, to wannan karatu fa harka ce ta kuɗi. Shin babanki irin maloniyan nan ne a Nijar? Tunda za a ce a ya aka ya ta iya ɗauka ta tafi can ta, duk da yake kin ce an ba da tallafi kin tafi, to ya aka yi kika iya dasawa ba ɗaya bayan ɗaya? Kuɗi gare ko ya?
To shi ne nake dawowa kuma nake gaya wa mutane. Uwayena ba su taɓa biya mini ba a jami'a. Tun ka shekara 8 ne ina karatu. Uwayena ba su taɓa biya mini ba jami'a. Wannan ya kamata a gaya ma mutane.
Iyaye ba su biya miki ba.
Ba su biya mini ba.
Me yasa?
Jami'a. Gwamnati take ta taimake ni.
Gwamnatin Nijar?
Gwamnatin Nijar. To gwamnatin Nijar suna wata cooperation tare da wata ƙasa, don saboda mun san a Nijar ba a Afirka sosai ma ba mu da wa'insu karatu, wa'insu kimiyyar da muke so mu yi babu shi. Idan su suke samowa su yi cooperation da wani sauran ƙasashe, sai su ce to sai mu tura a wangakin mu, ɗaliban mu can su je su gane, su je su karatu. To haka nan ne na samu na yi. Da na ida makaranta ta a Damagaram, ya kamata in tafi, gwamnati ta kama mini. Ƙasar Morocco. Kuma daga nan ma Morocco gwamnati ta sake kama mini. Na samu ko na yin shekara 2. Kuma da nake can shekara 2n, lokacin da nan gwamnatin a ƙasar jamhuriyar Faransa su suka kama mini. Na samu shekara.
A na ukun kenan?
Shekara 3 na yi ida na yi 8. Kenan ya kamata ka sani akwai irin wanga abubuwa. Wata rana mutane ba su sani ba. Wata rana sai a gani da tahiya ƙasa.
To me ma kike yi ko su ne suke kila ta bature, are you a good student? Irin kanki na tafiya sosai. Irin za su ce wannan kai wannan ƙoƙari ba za mu bata ba, ko a'a ke ce ke so kai yanda nake da ƙoƙari ko yaya ne bari in nema, yaya abin yake, gaya mana.
Ne ya kamata mutum ya nema, don saboda mutum yana iya gani I'm a good student, amma ina cikin waje na ba wanda ya san da ni I am good student. Kenan wa zai san da kai? Balanta ma ya taimaka maka. Kenan akwai karatun da mutum da zai yi, karatun nan shine sosai. Ce like 90% karatun ka zaka yi. Amma akwai wani ɓangare da ya kamata mutum ya je ya nema. Tunda aka diba wanga jami'a tsada gare su sosai, ba kowa ba ke iya samun uwayen su biya mishi tahiya jami'a, kuma banci ma jami'an kuɗin jami'a da za a biya, akwai kuɗin zama cikin gari, akwai Kashiya da wani abinci da komi.
Sosai, da kuɗin kashewa, abinci.
Mun san ƙasashen waje, Turai duka tsada gare su ƙwarai, uwa da
Gashi a nan mutum sai ya gama jami'a sai ki ji an ce ana bin shi dala 150,000 ko dubu ɗari kaza.
Haka ne, kuma aka diba ƙasa kuɗin ba iri ɗaya ba ne ba da ƙasashen
Ƙwarai kuwa, miliyoyi ne a can gida.
A gida gaskiya miliyoyi ne mutane, albashin mutum shekara nawa ba iya ba.
Shi ne.
Kenan ya kamata mu ce kuma mu mutum ya sana neman ilimin nake so, ya kamata in je in samu mutane.
Yanzu idan wata budurwa daga Nijar da take da ƙoƙarin yin karatu take kallon Fadji Maina a matsayin zan zama irin ta. Idan ta ce, "Faji, ki bani shawara, yaya zan yi in san irin waɗannan tallafin?" Ina za ta shiga ta nema? Misali ya ce to ai ni kila ban san inda zan je in nemi wannan tallafin da kike magana ba.
To akwai ministoci na gwamnati da suke nan, kuma lokacin da na san da lokacin da muka yi na shekara 10, shekara fiye da shekara 13, shekara 15 duka a Nijar ba a sani ba. Amma yanzu akwai internet, muna da Facebook, muna da WhatsApp, kuma na san yanzu na gani mutane abu ya fara canzawa. Lokacin aka buɗe gwamnati tana neman mutane, mutane ana samu ana.
Ana sharing, ana rarrabawa, ana faɗin gashi nan ana neman mutane. Kenan ya kamata mutum ya nemi information kamar ko
Musamman ga zamanin intanet ɗin nan da kike magana.
Ga zamanin internet, kuma ba ma na gwamnati ba, ni dai wangakin gwamnati ne na yi. Amma yanzu lokacin dan saboda lokacin da ban sani ba da akwai ƙasashen waje. Amma yanzu a internet in mutum yana ɗaukan lokaci, kamar mutane suna ɓata lokaci suna ta WhatsApp kin nan, suna ta
Social media ta shiga.
Social media, ana shiga ana huta don a kalli Ana iya kallon, ana iya using kin social media a nemi wannan.
Ta zage-zagen juna.
Wa zai taimaka ina son yi karatu, akwai su sosai.
Kamar yanzu akwai wanda kafin ke na yi hira da wani ƙwararren likita a nan da yake bincike akan harkar me yake haifar da cututtuka, musamman su kansa ɗin nan, a Dr. Sarki Abba, yana Northwestern University a Chicago. Shi ma abin da ya magana shine gwamnatin Kano ta mai alkawarin bashi tallafin karatu, amma daga baya sai ya samu tallafin karatu daga waje. Shi ma irin wannan neman yayi kuma ya samu har ya taho ƙarshe yana nan Amurka, yana cikin manyan masu binciken kansa ɗin nan. To kenan yadda kuke gaya mana shine idan suka yi amfani da damar su suka bincika, za su samu.
Duk suka bincika za su samu. Mutum ya karatu, karatun ya kamata a yi shi, amma babu bincike, babu neman information, babu neman labari, kuma ci gaba. Don saboda ba wanda zai je ya samu. Mutane da yawa suke da ilimi a cikin duniya ko kenan ya kamata mutum ya samu ya je ya ce to ni daban nake da sauransu, a samu a taimaka ma mutane.
Eh, da kika taso a gida ku nawa ne yaya?
A mu shi mata wanga iyanta shidda.
Shida. Eh, a cikin ku dukan ku kun yi karatu ko ke kaɗai kika samu dama?
Duka mu mun yi karatu, duka matan gidanmu sun yi karatu.
Eh, ku nawa ne mata?
Mata mu huɗu ne.
Maza biyu?
Maza biyu.
Eh, to
Kuma babana ma yana da sauran
Yanzu akwai wasu a ƙasa da ke tasowa ke.
Eh, akwai.
Idan kika yi maganan karatu da 'yan uwa da abokan arziki, yanzu za a yi ta kallon ki a matsayin cewa kin kai kololuwa a nasara misali. Kowa ya ci ladan kuturu faji mana an ce sai ya masa aski. Nijar kin ce ta taimake ki, ta yaya za ki taimaki gida? Kila wani yana nan ɗan Nijar ya cewa ta ƙaƙa za ki taimaka ma Nijar? Me za ki
Ina daman taimakon Nijar dole ne. Dole ne don saboda Nijar ta taso ni. A Nijar ne makaranta, kuma yadda na ce tafiya ƙasashen waje ma don saboda Nijar ba ta yi ƙasashen waje, don saboda Nijar ta tura ni Morocco, don saboda Nijar na ta yi Faransa ne karatu. To kina kuma ni 'yan Nijar ce, a nan na girma, kuma daman karatu ruwan da nake so in yi don saboda ƙasa ta nake so in yi. Kenan yanzu da nake Amurka da na gane matsaloli kamar aka diba matsalolin wajen tarbiyya, wajen ilimi a Nijar muna da matsaloli sosai, musamman ma abin da ya shafi mata. Mata ba su tafiya makaranta, muna da wannan matsalolin. Kenan ina nema ina aiki saman kan shi. Duk lokacin da na samu dama in ma mata magana, in taimaka ma mata, ina yin shi daga nan ga Amurka. Musamman ma yanzu da lokacin da muna COVID ko ta zo ma daga nesa.
COVID-19 kan.
COVID-19.
Kuna cewa COVID-19.
Ko COVID-19. Ko COVID-19 ta zo. To kenan ya sa daga nan ina taimaka ma mata, kuma na lokacin daman tun kafin in fara aiki a NASA ma, lokacin na koma gida wani hutu ina samu in yi tafi in ga mutane matasa da kuma in yi magana, in yi sharing information tare da su, in ce musu ga abun nan muna iya yi sosai. Dan saboda abun ba saboda mu da ilimi ne, dan ilimi ba ne ba, muna da ilimi sosai a Nijar, amma ba mu san makaka zan yi.
Ya za a yi da shi?
Ya za a yi da shi kenan shine muka ɗauka. Kuma yanzu a NASA ma aka diba NASA duniya duka take diba duk abin da yanzu da yance ana ruwa tare ana ruwa a Damagaram, kuma suna ganin shi a Damagaram. Ni yanzu ina na Amurka, yanzu project ɗin da nake aiki da shi kwanan ga a Asia ne. Ina zaune daga Amurka, amma ko India nake kallo. Ina kallon India, ina kallon Nepal, ina kallon abin da yake yi. Kenan daga wannan kuma wannan muna da ilimi, muna da ilimin shi, mun san abin da yake yi a Nijar. Kenan ana iya taimaka ma. Kuma duk ilimin da na ɗauka nan ga ina samu ina yi collaboration, aiki tare da wanda suke Nijar, malamai da suke Nijar, mata ma da suke Nijar suke aikin ruwa, an saboda in kwatanta musu abin da na koya a nan ga Amurka.
Wane menene ƙololuwar burin da kike son ki kai? Misali, wane mataki kike so ki kai aikin nan?
Ina son ilimin kimiyya sosai ma, ina son ilimin kimiyya. Kenan ina ganin kuma yanzu ma na fara nake shi, yanzu na fara, akwai abu sosai da ya kamata in yi. Ina Ina gudun wata rana a ce na yi aikin ruwa a kowane ƙasa ko a ce ƙasashe da yawa a duniya.
A duniya, eh, da ya shafi ruwa. Kin san akan maganan fari, za ki gaya mana wani abu? Kamar na ga a cikin abin da kike sani akwai maganan drought na irin na fari da ake samu na ƙasa ta ƙabe, ba noma ba waye. Kina wani abu akai ko kina da magana da zaki akai? Musamman ƙasashen mu zaki ga akwai fari wani lokaci.
To
Abincin ma sai ya ƙi.
Akwai shi. Akwai shi, akwai shi. Wannan dai zan ce da mun sa abin ci gaba zai yi. Yanzu ne aka fara ganin shi. Muna ganin mun san da nan da shekara 30, shekara 50 abin ƙaruwa zai yi.
Dole sai an tashi tsaye.
Ya kamata mu sai dole sai mun tashi tsaye. Dole sai mun tashi tsaye. Yanzu noman mu da muke yi, hatsin mu da muke shifkawa, akwai mutanen da suke aiki. Ya kamata mu san wani irin hatsi zan mu samu mu shifka. Da hatsin nan baya nemi ba ruwa sosai. Na saboda ba abu ba ne, ana iya yin shi. Mun san da kimiyya yanzu tana iya samun yi shi.
Tana iya yi. To,
Kenan ya kamata mu tashi tsaye mu nemi wannan solution.
Kai tsaye. To yanzu misali, kin ce shekarar ki 28 ko?
Tara.
Da tara, ya haƙuri, da tara. To me kin san mutanen mu, kamar yadda nace, ba yanda za a yi ka raba su da maganar cewa to yanzu ta yi aure? Yanda yana to yanzu ta yi aure wannan ko yaya ko karatu kawai. Kina da abin da zaki, saboda wani lokaci abin da yasa kike ji ina kawo miki maganar nan, yawancin mutanen mu kamar ina tunanin muna amfani da wannan damar sai mu dankwafe mutane ko kuma mu ɗaga su, ya danganta mu buge su ko mu ciccira su.
A sosai ma. Sosai ma. Sosai ma haka mutane suke aza mace gida a gidan ta tashi, to bani da aure. Bani da aure yanzu. Arme na Allah ne ko duk lokacin da Allah ya ce zaka yi auren zaka yi shi. Kenan ba wani mutane ba su san auren ba ne ba. Duka mutane dai, duka matan ma da na sani suna aiki, suna dogon karatu da sauransu, ba wani bisa san arme ba ne ba. Kuma in aka diba waɗansu matan da suke ci gaba yanzu haka sosai, na san abokanai na sosai da na sani da sun ci gaba, mata sun san addinin su, sun riƙe addinin su sosai, sun san me suke yi, sun riƙe tarbiyyar su ta kirki.
Shine muhimmi.
Amma kuma ba su yi ba auren. Kenan auren sai a ce na Allah ne.
Ya danganta.
Sannan mutum ya san daga inda ya fito, mutum ya kama addinin shi yana yi da kyawu, to shine mai muhimmanci.
Shine mai muhimmanci. To yanzu misali, lokacin da kike tasowa ana karatu, yawanci a sakandare, 'yan mata da samari da waye, to duk irin wannan ya aka yi bai ɗauke miki hankali ba? Saboda kamar yadda na ce, wani lokaci yarinya ko yaro zai je yana makaranta, musamman sakandare, kin san ƙuruciya ce, ana jin sha kaza nake. A shekara sha kazan nan sai kiga kawai waccan ce budurwata, a'a wannan ne saurayi na. Kina da abin da zaki gaya matasa 'yan mata masu tasowa akan wannan?
To shine lokacin ne
Shin kin ga samari a makaranta ko baki ba, saboda menene in ma baki ba misali? Saboda su.
Lokacin nan ne uwaye suke, tarbiyyar uwaye take da muhimmanci sosai. Dan saboda lokacin da ake tasowa, in uwaye na lokacin nan sun sa mun da karatu ya kamata in yi.
A lokacin.
Duk sun san da wannan abu yana iya faruwa. Amma kai da ni da duka ƴan gidanmu an ce mana ya kamata, da yayuna da ƙannuna, ya kamata karatun nan ne ya kamata mu yi. Mu je mu nemi ilimin boko, mu je mu nemi ilimin islamiyya. Aka tasar da mu.
Haka.
Wannan sauransu an ce mana ba haka ba ne ba. Kuma an kwatanta mana ba haka ba, matsi ba matsayi ba ne, matsatsi ba ne suka samu a ciki. Sun kwatanta mana wannan ilimin bokon shine zai amfane mu. Ilimin islamiyya ma muna neman shi. Kuma sun tsaya sun kwatanta mana da wannan samarin da tahiya wani waje da waye da sauransu bai amfane mu ba. In aka diba ce diba wancan haka ta zama haka ta yi. Kana so ka zama haka? A'a. Kenan ka san da wannan abin bai kamata ba kai. Wannan tarbiyya ita ce take da muhimmanci lokacin nan. Dan saboda a lokacin da aka diba ana secondary, yadda kace mutane ƴan mata suna musamman yanzu da ake lokacin social media, kana gani ana kaza, ana kaza, ana kaza, ana ba haka ba, ba haka ba.
Kai na rawa. Midiyan nan da gara ma da babu ita sosai.
Kenan ya kamata a ce uwaye sun tashi sun ce ma yaransu ba haka ba ne ba. Wannan ba rayuwa bace ba. Ya kamata ku je ku yi karatu, ku je ku nemi karatu, ku san abin da kuke yi. Kuma lokacin nan ne mutum yake da dama. Aka diba ana secondary, babu wani matsaloli sosai da kake ana kana gidan uwayenka ana ci da ka, ana maka komi da komi, to me ya saura?
Ba komai a kan. Babu.
Ai sai a ɗauki lokacin da aka samu da daman da aka samu uwaye suna komi, a je a nemi ilimi kuma a je a koya.
Haka. Yanzu daga kusan daga ƙarshe in ce miki, matsaloli a Afirka. Yanzu misali idan ni shugaban ƙasa ne a ƙasar ki ta Nijar, Na ce Faji Maina, yaya za a yi ki taimaka ma ƙasa idan na ce ki ba da shawara maganar ilimi, musamman 'ya'ya mata? Za ki iya faɗan wata shawara ɗaya da in aka bi kila za ta iya taimakawa?
Ai ba shawara guda ba ne, ban ce ba zan samu shawara guda da za ta yi. Amma aka bani daman nan, tahiya zan yi in samu mata sosai. Don saboda ba ni kaɗai ba zan iya yin shi. Sai in samu ƴan uwana mata su zo su kama mini tare.
Eh, ki binciko su.
Kuma na san ƴan uwana matan da zan je in nema. Na san wanda suke aiki na kirki kuma suna so abin ya sake. Tare zan yi aiki tare. Mu samu duka mata su zo su zamna tare su ce wannan matsala ce. Wannan muna iya sake ta.
Haka.
Lokacin nan sai mu sake abu.
Masu
Amma mutum guda yana magana bai yi.
Baƙaƙen mutane misali da muka fito daga Afirka, mafi yawanci musamman masu magana da Hausa, kina ɗaya daga cikin waɗanda ake lissafi yanzu, musamman kwanaki haka fam a social media. Ga wata nan a nasa, 'yan Nijar ce, har 'yan Najeriya suna alfahari da kasancewar ki a can. Shin kina tunani bayan Nijar akan wasu ƙasashen da suke kewaye da musamman waɗanda kika san cewa kila suna nan suna tunanin kin ja musu daraja saboda kin samu aiki a babban wurin da ba a yi tunanin Baturiya ma in ta samu sai an mamaki bare wata ƙasa?
To na samu dai mutane suna aiko ni messages from like duka ƙasashe sosai na Afirka. Don saboda ko ni ma yanzu in na diba ba Nijar ba kaɗai ba, muna Amurka, ni 'yar Nijar ce, amma dai aka diba wani mutum ya ce min 'yan Nijeriya ce ko wani Bahausa ba wani Bahaushe ko wata Bahausa ce, zan ji daɗi, ko kuma ka ce wata baƙa ce ta zama. Zan ji daɗi don saboda zai canza yadda mutane suke ganin mu. Zai canza yadda Musamman a ƙasashen nan.
Musamman a ƙasashe haka.
Kuma a ƙasashen gidan ma mutane sai su ce, ha, muna iya yi. Mu ma muna iya yi. Dan saboda aka diba a nan ƙasashen mutane suna aza ba mu iya yin wanga ayyukan, ba mu da ilimin da za mu kai can, ba mu da matsayin da za mu kai can, ba mu da halin da za mu kai can. Amma tun lokacin da mutum ya gani mutum kamar shi ya kai can, sai mutum ya fara ce ma kanshi, kenan ni ma na iya tafiya. Ko kuma mu ma muna da ilimin nan.
Haka.
Ba ma ba kowa ba sai ya zo nasa yanzu ya aiki, amma ko da mutum yana zaune a Nijar, sanin da akwai wata 'yan Nijar da take can, yana zaune a Nijar sai ya ce, ko kuma a sauran ƙasashe sai ya ce, a akwai wata mace da take ta tafi can, kenan muna da ilimin nan, muna iya yin shi.
Za mu iya.
Kuma ba ma Nijar, tunda yanzu in na wuta waje ba wanda ya sani a Amurka ni 'yan Nijar ce. Dan saboda sauran ƙasashen Afirka dole suka ji daɗi, don su ji daɗi kuma.
To ya ce
Dan saboda a Afirka ce, su nan gani suke Afirka ce.
Gani suke ma ai ƙasa ɗaya ce mu Afirka.
Eh, haka ba.
Eh, da akwai wanda na ce mai ƙasa 54 ne dinga mamaki.
Haka ba, haka sun aza Afirka ne. Haka suke ganin ma Afirka. Kuma yana so, yana canza irin wannan abin, yana canza yanda ake ganin mu a wannan ƙasashen.
Yana canza tunani.
Yana canza tunani sosai ma.
Eh. Amma yanzu misali wani ƙalubale da na ce miki na ƙarshe, amma ƙalubalen shine akwai abubuwa da yawa. Za ki ga cewa kamar misali likitanci, kamar aikin ku na yanzu wannan harkar ruwa ɗin, a'a harkar har aikin soja za ki ga a nan ƙasar mata duka suna yin shi. Kina ganin in aka tambaye ki aka ce a Afirka akwai ayyukan da ya kamata mata su yi da wanda ya kamata kar su yi, za ki ce mene?
Zan ce mata suna iya yin duk abin da suke so. Ya kamata mu samu lokacin da muka je mace, ya kamata mace ta zaɓi abin da take so ta yi. Ba ma ce ba yanzu mace ya kamata ta yi kaza. Ko namiji ya ta abin da mutum yake so ya yi. Don saboda aiki wahala gare shi. Mun san da aiki, amma in abin mutum yana yin abin da yake so, sai abin ya zama mishi da sauƙi, ya zo mishi da sauƙi ko. Amma in aka tura ka tilas aka ce maka sai ka yi wanga aikin, da wahala za ka ɗauke shi, kuma aiki wahala, aikin kimiyya wani aikin duka wahala, muna shan wahala sosai. Mutum mace ta samu abin da take so. Kuma yanzu ma ni nake ganin duk abin da mutum yana da ilimi, ilimi wannan mun san da ilimi dole ne mutum ya je ya samu ilimi. Ake a sami ko ilimin boko ne, ilimin islamiyya ne, ya kamata mata don saboda mu canza ra'ayin da ake mutane suke ganin in muka diba a ƙasar Afirka, ya kamata mu kanmu mata mu je mu samu ma kanmu ilimi, mu gane miye addini ya ce, miye boko ya ce. In ya so bancin shi, in macen tana so ta yi aiki, wannan yayi gare ta, aikin ta zaɓa duk abin da take so ta yi.
Ko aikin za ta yi ko auren daɗi ilimin.
Ko auren za ta yi, tana da ilimin ta, ta ce wannan shi nake so, na san duk abin da nake so in yi. Amma wannan auren zamna gidan mijina shi nake so in yi.
Wata kuma sai ta je ta yi.
Sai ma ta fi daraja tunda tana da ilimi.
Eh, sai ta je ta yi, sai ta je ta yi. Kenan ni ra'ayina sai a bar mata abin da suke so. Su zaɓi abin da suke so, su je su nemi ilimin.
Eh.
Ilimin ya ba su shi. In so sai su zaɓi abin da suke so su je su yi.
Wayanda suke tunanin kila yanzu tunda kina America ba ranar da aka san zaki bar kila America za a yi su. To ai matsalar za ta dawo. Ai matsala za ta dawo dan mu ana gaya mana, to na san bare kuma ku yan kimiyya ce. To ana sa ta dawo Nijar, za ki iya koma Nijar?
Da kyau ma, ni da gani na Damagaram.
Eh.
Damagaram, Damagaram, tun da saboda nan a nan na girma, a nan na girma.
Eh.
Yanzu aka ce gari da ƙasashen duka da na tafi, na yi ƙasashe da yawa da na zamna.
Mm.
Ji yake da lokacin da na bar Damagaram, nan Damagaram na girma, Damagaram na karatu na zamna duka duniya ta a lokacin Damagaram ce.
Mm.
Ban san ba ko wata duniya wanda ya wuce.
Nan nan ne. Eh, gani kike iya nan ne.
Eh, nan ne ta tsaya, nan ne ta tsaya.
Eh.
Ban san ba akwai wata duniya da take nan ana da jin duniya bacin Damagaram.
Eh.
To da na bar shi, na bar Damagaram na tafi, ina iya barin kowane ƙasa. Don saboda na bar ƙasan da za a ce nan kakata take nan da ka taso, da inda adda kwai antinka da suke nan da kowa da kowa da kakata, na san nan mutane ko ina ina tafiya na san ina ne.
Mm. Da aka haife ki, da ka taso. Da kowa.
Na bar nan na tafi ko ina ma na tafi.
Mm.
Ina koma Nijar, na koma Nijar, amma na koma Nijar ji nake na koma in zamna a Damagaram ba a babban birnin Nijar ba.
Eh. Eh, kina son gida. To, eh, zan iya yarda saboda kin san an ce wai ɗan kuka shi ke jawo ma uwarshi jifa.
Ya, ina son gida.
Zan iya yarda da maganar ki saboda mun yi hira da Halima Djimrao. Halima Djimrao ta zo ta yi aiki a America shekara 20, ta koma yanzu Nijar ta zama manomiya. Zan iya yarda da maganar ki tunda mun samu ɗaya ta yi. Amma mazan za mu je in nemo in ji waye ya iya komawa, bari in je in samu wanda ya iya komawa. To, ai yawa yawa wannan in kina huta, tunda dole akwai hutu bayan aiki, akwai sararawa. Shin me kika fi kallo, kamar misali fina-finai, a'a waƙoƙi kike ji a lokacin hutawanki ko hutu, kina hutu, me kika fi na jin daɗi?
Ina karanta book sosai, littattafai sosai.
Littattafai. Na labarai, novels ko a'a?
Na tarihi.
Tarihi.
Tarihin duniya da mutanen da ina son gane na saboda ina da ina da son in ƙara ilimi, kuma ina son gani ƙaƙane tarbiyyar duniya yanda ta dan saboda yanda na ce a da Damagaram nan ne duniya ta.
Eh. Mm. Mm. Eh, nan ne ta duniyar mutum.
To na bar nan na ga akwai waɗansu duniya, na ga tarbiyyar ma a cikin duniya sakiya take daga ka bar wancan garin ko ina.
Kowa ya sake.
To kenan ina son gane ƙaƙane abin ya ra'ayin ya canza, ƙaƙane mutane suka samu wanga tarbiyyar.
Mm. Mm.
Kuma ina karanta littattafai saman kan wata rana kawai labarai, labaran duniya ko kuma mutanen da duka da sauransu.
Mm.
Ina kallon fina-finai sosai.
Mm. Na Hausa ko na Turanci?
A ina kallon fina-finan Hausa, ina jin waƙoƙin Hausa ma sosai.
Eh. Eh, a ki ce lafiya.
Don saboda
To yanzu da bari in rufe da wannan. A ni da na zo Amurka, na bar Najeriya, kamar yadda kace garin ka nan ne ka sani, kake ganin nan ne kaɗai iya duniya.
Eh. Eh.
Ƙauyancin da na yi shine in na ga tutunan nan gadoji, wata ta shiga wata, motoci biyar a nan, biyar a can, ce sai in ce hai Lagos ɗin me. Ke da kika bar garinku kika shiga irin su Faransa, su Italiya, su Morocco, su nan Amurka. Za ki iya gaya mana ƙauyanci ɗaya da kika taɓa yi kin yi?
Sosai ma. Sosai ma za a yi ƙauyanci sosai.
Eh.
Ƙauyanci sosai. Don saboda ina aikin ruwa zan ce lokacin da na bar ƙasa, da na bar Damagaram na zo na zo mamaki na sai ruwa a kullum akwai ruwa a famfo.
Mm. Eh.
Don saboda a Damagaram babu ruwa a famfo kullum.
Eh, a famfo. Eh, ba su fiye ɗaukewa.
Bai ɗaukewa.
Eh, can kila sai an kawo sau ɗaya a wata sai ki ce ye an kawo. Eh.
Ruwa bai ɗaukewa ko lokacin da ka buɗe famfon ka akwai ruwa.
Eh, ruwan dai shi kika yi wa ƙauyancin shi tunda shi kika sani.
Akwai, shi ne zan faɗi yanzu, amma akwai abu sosai da muka yi, amma ka san da akwai garin da in ka kunna famfo kullum akwai ruwa.
Mm. Mm.
Akwai.
Kina fatan ganin haka a Nijar wata rana ko Afirka?
Insha Allah muna kai mun yi mun yi.
Mm.
Ai komi da wanga kinshi mun yi, mun kai lokacin nan a Nijar.
To Allah ya nufa. Daga ƙarshe akwai abin da ban tambaye ki ba za ki faɗa mana? Akwai abin da ke son ki faɗa ki amfani da wannan damar, ƙila saƙo ko Nijar ko masoyanki ko mutane da suke magana a kanki. Kina da saƙon da ban tambaye ki ba?
Zan ce ma matasa kawai su nemi ilimi. Ilimi shine mabuɗin, shine zai sa mu gane duniya, shine zai sa mu canza rayuwar mu. Mu nemi ilimi, ilimin Duka biyu, na bokon da na addinin da na komai da komai, duk abin da muka samu, ilimi dai yana da daɗi. Ilimi zai sa mu gane ma duniya. Kuma cikin neman ilimin, su nemi ilimi na kirki. Kar su ce in na ɗauki ma ɗan kaɗan ya isa, ɗan kaɗan bai isa.
Ayi mai yawa.
Ai mai yawa, a mai da karatu, a mai da hankali ai karatu sosai. Kuma ai karatun da zai sa mu ci gaba. Kuma kan mu manta da inda muka zo, kan mu manta da ƙasashen mu suna buƙatar mu, ƙasashen mu ya kamata mu canza.
Wato ko mun zo ɗin kenan muna yi muna leƙa.
Eh, muna yi muna leƙa, kuma muna yi mu taimaka ma 'yan baya. Don saboda inda muke yanzu mutane suka yi ƙoƙari don saboda in zo yanzu ni gaban yanzu a ce mace, inda mata da na Nijar su yi ba aiki suka sa ni ma aka bani damar wuta daga gari muna zo mana. Kenan ni ma ya kamata in taimaka ma 'yan baya.
Yan baya. Haka.
Don saboda mutum bai kamata ba a ce shi kaɗai ne yake nan kuma shi kaɗai ne yake da komi. Mu an samu cikin jamhuriyar mu muke tare da mutane muke, kenan ya kamata mu taimaka ma mutane.
Haka. To na gode sosai Fadji Maina, sai in ce Allah Ubangiji ya baki sa'a kuma ya ba wa dukkan al'umma sa'a.
Amin, amin.
Sannan a ci gaba da ƙoƙari kuma muna alfahari da ke.
Amin.
Na gode ƙwarai.
Amin, na gode ni ma, na gode, sannu.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.